Tun yana cikin babarsa ya rasa mahaifinsa. Aka haife shi yana ƙarami, ya tashi maraya. So idan ni'imar Allah ta cika akan wanda yake ba ɗan sarauta ba, ya fi shan wahala. To shi ba ɗan sarauta ba ne, sai Allah Ta'ala ya zaɓe shi ba daga gidan manyan mutane ba. Idan a gidan manya aka samu wani mutum, to ba a cika samun matsala ba. Amma in Allah ya yi ka ɗan talaka, sai ka zama shugaban al'ummar ku, ko aka sa sarki, ko ka zama wani abu mai kama da wannan, to sai ka yi haƙuri. Saboda mai 'yan adam sun fi karɓan cewa ɗan gidan manya ai ya fi dacewa da wannan, ai gidansu shine gidan kaza. To Annabi Muhammad ba ɗan kowa ba ne, maraya ya tashi. Don haka su ne marayun garin Makka. Akwai maraicin da ya wuce ka rasa mahaifi tun baka leko duniya ba, tun baka fito ba a ce babanka ya tafi? To falamma ja'ahum, lokacin da ya zo musu, ma arafu, Allah ya ce abin da suka sani, sani fa sosai, kafaru bihi, sai suka kafurce masa. Yana za su suka ce, to yanzu ba mu yadda ba. Me laifin? Shine mai yasa shi bai zama a cikinsu ba, sai aka turo wani? To shi ɗan adam hassada takan hana shi karɓan gaskiya. Yanzu issue n da ya bayyana shine me? Hasadan min indi anfusihim ne. Hassada ce ta bayyana, kamar yadda yake Bakara aya ta 109. Kawai yanzu ya za a yi? To shi ne ba maraya ba, ba dan gidan sarauta ba, ba dan gidan masu mulki ba, babansa ba kaza ba, haka kawai a turo duk matsayin mun nan kawai sai mu zo mu bi shi. Kuma ba wai wata makaranta yayi babba a duniya ba, a'a, shi annabi ne ummiyi ma, baya rubutu da karatu, kuma sai mu bi shi. To sai hasada ta bayyana. Shine Allah Ta'ala ya ce falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. To wannan shine kafirce wanda suka yi. Amma sai Allah ya ce bi ayatin lahi. Malaman Qur'ani suka ce yanzu da suka kafirce wa Qur'ani, by implication sun kafirce wa ayoyin da ke cikin Attaura, saboda Attauran akwai ayoyin da sun ce zai zo shi. Sun kafirce wa ayoyin da ke cikin Linjila, don a cikin Linjilan an ce zai zo, kuma suka kafirce wa ayoyin da ke Qur'ani.